Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin tana kashi na 19. Ɗakin ya yi shiru na minti 5 kafin ta ce, ɗazu bayan tafiya ki makaranta ina sauraron shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi, wanda Malam Aminu Daura yake gabatarwa a tashar Freedom Radio. Na je na kuma amsa wata tambayar da aka yi masa akan budurwar da aka yi mata fyaɗe ko kuma karuwar da ta tuba ta dawo gida domin ta yi tsarkakakken aure. Shine yake cewa ba kai tsaye za a ɗaura aure ba, sai mace ta yi tsarki uku an tabbatar da cewa babu ciki a tare da ita sai a ɗaura auren. Wannan shine daidai da abin da addinin Musulunci ya tanada. Sai duk jiki na yi sanyi. Sa'ida, ina so ki yi tsarkakakken aure, gashi yau saura kwana 5 ɗaura aurenki. Yanzu ya kike ganin za a yi? Me za mu cewa da Alhaji Nura? Na san dai shi yanzu ya gama shirye-shiryensa, lokaci kawai yake jira. Yanzu ya kike ganin za a yi? Cikin wani irin yanayi na ce, "Gwaggo, wallahi ni ma ban sanya za a yi ba. Gaba ɗaya na mance ma da hakan. Kin ga amfanin sauraron rediyo kenan. Da tuni an ɗaura auren akan kwamacala." Ce to Sa'ida, ai ita rediyo tamkar makaranta take, domin babu abin da ba sa koyawa mutane. Wallahi sauraron rediyo ya fi mutum ya kalli akwatin talabijin, matuƙar ba tashoshin addinin Musulunci mutum zai kalla ba. Na ce, haka ne maganar ki Gwaggo. Yanzu wace shawara za a yanke? Ta ce, bari babanki Iro ya dawo mu tattauna. Shi ma na san hankalinsa ne ya ɗauke, bai yi tunanin hakan ba. Na san idan ya dawo ji abin da yake da akwai, dole a nemo mafita. A jiya zuciya na sauke na ce, "Gwaggo, Allah ya mana maganin masifa." Ta amsa da amin yan nan. To kusan awa guda kenan da aiken da na yi wa almajiri, shiru, ba su dawo ba. Na ce, "Gwaggo, kin ga awa guda almajiran nan ba su kawo kayan miyan ba." Ta ce, "Sa'ida, ai almajiran unguwan nan fa sun zama abin da suka zama. Allah dai ya sanya ba guduwa da kuɗin ba, guduwa da kuɗin ba. Domin sau nawa suka gudar mini da kuɗi, shi ya sanya ma kika ga ina zuwa ne uzuri na da kaina." Girgiza kaina ne na ce, Allah ya kyauta. To ta ce, sai dai fa ki yi haƙuri ki ba da wani kuɗa a siyo kayan miya. Na ce, ba ni da su, tunda kin san dai yanzu dai a ƙarshen wata muke, ki siyo, ai na san kina da kuɗi. Ta ce, to bari na ƙarasa abin da nake sai na je na siyo. Tana rufe bakinta ta ji na ji alamar shigowar text wayata. Ɗaukar wayar ne ina dubawa. Khalid ne, wai don Allah yana so ya yi magana da Gwaggo yanzu zai kira, sai na bata wayar. Takaici yasa na kashe wayar gabaki ɗayanta ma na ajiye ta. Bangaren sa kuwa hankalinsa ne ya tashi sosai lokacin da ya kira wayar ya ji ta a kashe. Ya kalli Salmanu a raunana ya ce, kaga ta kashe wayar gabaki ɗaya. Salmanu ya ce, ka kira ta mahaifinka mana. Shiru yana tunanin kafin ya yanke hukuncin kiran mahaifin nasa. Baban idan yana kasuwa ga kiran ɗan nasa, in ɗaga wayar yayi har ta ƙaraci ringin ɗinta ta katse. Khalid sai da ya kira sau kusan biyar, kawo Ibrahim bai ɗaga ba. Sai ya yanke shawarar kiran ta mahaifiyar tasa. A lokacin ta dawo daga zauren Malam Sammani, suna tattaunawa da mahaifiyarta Baito. Ganin Khalid ɗin ke kiranta a waya sai farin ciki ya ishe ta. Hakika babu abin da za ta ce da Malam Sammani. Gashi tun kafin a je ko ina aiki yayi kyau, Khalid ɗin ya kira wayarta. Hannu na rawa ta ɗauki wayar ta sa a kunnenta tana kiran sunansa. A jiya zuciya sauke ya ce, Ummatu, ku gafarce ni. Sai kawai ta fashe da kuka da faɗin, Khalid, kana ina ne? Me yasa ka gudu bayan ba kai ka aikata ba? Na san ni yaro na kamili ne, ba zai aikata abin da ake zargin sa ba. Ya ce, Ummatu, ni na aikata, ba wani mahaluki ba ne, ni ne. Sai hawaye suka ƙwace mata, tana rawar baki ta ce, Khalid, kai ne fa ka ce? Ya ce, eh Ummatu, tsautsayi da kaddara ne, ku gafarce ni. Hannu ta sa ta sharce gomin fuskar ta ce, to yanzu kana ina? Ya ce, Ummatu, ina gidanku, ina gidansu abokina a halin yanzu, domin ina jin kunyar sake haɗa ido da Gwaggo da babana. Na ci amanar su, na tozarta su a idon duniya. Dalilin da yasa kenan na yanke shawarar barin gari gabaki ɗaya. Gabanta ne ya faɗi da sauri ta ce, Khalid, ba a kanka fa aka fara ba, kuma ba za a ƙare a kanka ba. Saboda haka ka dawo gida shine kwanciyar hankali na. Ummatu, ki yi haƙuri ki gafarce ni. Ba zan dawo gida na zauna cikin takaici da damuwa ba. Ki yafe min kuma ki mini fatan alkhairi a duk inda nake. Yana gama magana ya kashe wayar, kansa na wani irin sarawa. Ummatu baki a sake take kallon mahaifiyarta Baito ta ce, wai me yake faruwa ne?
Buɗe baki ta za ta yi magana, sai kuma kuka ya kubce mata. Baito hankalinta a tashe ta dinga tambayar ta abin da ya faru. Ummatu sai da ta ci kukanta ta ƙoshi ta faɗa mata yadda suka yi da Khalid ɗin. Baito ta ce, amma na yi mamakin hakan saboda na san aikin Malam Sammani kamar yankan wuƙa haka yake. To me yasa wannan yaron aikin yayi gardama? Ummatu ta ce, ni babban tashin hankali na ma katifa ta da na siyar, gashi yaron nan yana tabbatar min da cewa ba zai dawo gida a wannan lokacin ba. Baito ta ce, share hawayenki, ki daina kuka, akwai malamai a gari, saboda haka yanzu sauran kuɗin da suka rage a hannunki da su za mu yi amfani. Za ki tashi yanzu nan mu je mu nemi inda za a yi aiki mai zafi akan yaron nan. Ummata a sanyaye ta ce, to shikenan Baito, Allah ya sa dai a dace. Baito ta amsa da cewa za a dace da yarda Allah, bari na shiga mu tafi. Miƙewa ta ta hau shiryawa kuma suna sake tattauna maganar. Sai dab da magariba suka gama yawace yawacen gurin malamansu, don a hanya ne suka rabu da juna. Ummatu ana kiran sallah ta shigo gidan. Lokacin Gwaggo na zaune akan kujera tana alwala. Sallama ta Gwaggo ta kalle ta, kafafunta sun yi futu-futu. Duk ta yi firkai-firkai da ita. Gwaggo ta amsa sallamar da faɗin, Rabi, daga ina kike haka kin yi furu-furu da ke kamar an haƙo ki daga rami? Ummatu shiru ta yi bata tanka mata ba, ta buɗe ƙofar ta ta shige. Gwaggo ta bi ta da kallo tana girgiza kanta. Ummatu abubuwan hannunta ta ajiye da sauri ta fito ta shiga kicin ɗin ta hura wuta, ta ɗora tukunya ta fito a gurguje ta yi alwala azahar. La'asar, magariba duk ta haɗa a lokaci guda. Tana idar da sallah ne ta miƙe ta ɗauko kaskon wuta a kicin ta shiga ta ɗebo garwashinta. Garwashi da yawa ta zo ta buɗe ledojin da ta shigo da su. Wani magani ta ɗauko ɗaure a leda ta kwance, ai kafin ki ce kwabo ta rikice da atishawa, maganin jajawur da shi kamar barkono. Tana zabga atishawar ta zuba maganin cikin wutar, ta miƙe da sauran gaske ta fito babban tsakar gidan ta sa a tsakiya ta tsaya kan maganin tana kiran sunan Khalid. Gwaggo da ke sallah kuwa atishawa da majina suka cika mata hanci, hawaye kawai take a jigace. Ta idar da sallah, ni kuwa tunda ni leƙa tsakar gidan na ga Ummata a tsaye gaban kasko sai ka ce soja, na koma ɗakin na kwanta tare da toshe hanci na da ya cika da majina. Tsinkakkiya tsinkakkiya tana idar da sallar ta hau sababi da faɗin, wace irin jaraba kuma aka shigo mana da ita gida? Zaune na miƙe ina ƙoƙarin hana ta fita. Ta fisge hannunta da faɗin, ke sakar ma hannu na fita na ga jarabar da matan nan take. Fita ta yi daga ɗakin tana kuma surutai. Har yanzu Ummatu na tsaye a tsakiyar tsakar gidan da kaskon wutarta a gabanta yana hayaki, kuma tana kira sunan Khalid, fuskarta ta yi gaja-gaja da majina da gumi da hawaye, sai nishi take tana sakin atishawa. Gwaggo da sauri ta ƙarasa gurin ta sa kafa ta yi wurgi da kaskon wutar da faɗin, Rabi, wani irin surkulle ne wannan? Ummatu da sauri ta ɗago kaskon da ke cike da wutar garwashi, hayakin ya ci gaba da tashi a gurin tana mai ci gaba da kiran sunan Khalid a bayyane. Gwaggo ta tsorata sosai, da sauri ta bar gurin tana toshe hancinta. Ɗakin ta da ta same ni da tishu ina goge hanci ga baki ɗaya majina ta tsinke min. Wannan wani irin jaraba ce? Hannuna ta kamo muka fito daga ɗakin. Har yanzu Ummatu na tsaye akan maganin tana aiki, ita kanta sauri take ta gama kiran sunan Khalid ɗin iya adadin da aka gindaya mata. Ƙofar gida muka fita muka tsaitsaya muna mayar da numfashi. Gwaggo ta kalli cikin soran gidan ta sa gefen hijabinta ta goge hawayen da ke sauka a fuskarta ta ce, Sa'ida, kin ga yadda hayakin nan yake fitowa kuwa? Soran na leƙa na gani, na ce, Gwaggo, matsa daga gurin ki bashi hanya ya fice, idan gidan ya sarara sai mu koma. Kusa da ni ta tsaya tana zazzara ido kafin ta ce, Sa'ida, ki ga jaraba jaraba, mutum da gidansa an koro shi waje. Kai gaskiya Rabi shedaniya ce, wallahi tana azabtar da mu. Na ce, Gwaggo, addu'a zaki mata, Allah ya shirye ta. Ta ce, Sa'ida, idan da Rabi za ta shiryu da tuni ta shiryu. Kullum fa a tafa take, to yau daga yau ta daina fita daga gidan nan domin zan sa Ibrahim ya gindaya mata sharuɗa. Tana rufe bakinta kawun ya karyo kwana ya ce, alhamdulillah, gashi nan ma. A jiya zuciya ta sauke, dukkaninmu muka tsira masa ido har ya ƙaraso gurin. Hankali a tashe ce, Gwaggo, lafiya na ganku da magariban na a tsaye a waje? Da sauri ta ce, Ibrahim, ai gidan ya fi ƙarfinmu, leƙa ka ga abin da yake faruwa daga cikin gidan.
Leƙa kansa ya yi soron ya hango hayaƙi da sauri ya ce, "Subhanallahi, gwaggo, ba dai wuta ce ta tashi a gidan ba?" Yana ƙoƙarin kutsa kansa gidan yake magana. Gwaggo ta hana shi shiga da faɗin, "Oho oho dai, ko ɗaya Rabi ce dai take hayaƙi a gidan, ko na barkono ne oho, dan a gigice a jigace dai muka fito daga gidan." Kawuransa ya ɓaci sosai, shi kam Allah ya jarabce shi da fitinanniyar mata. Kafin gwaggo ta yi aune ya faɗa cikin gidan. Lokacin da ya shiga gidan, Ummatu ta gama aikata masa ta gama aikata. Lokacin da ya shiga gidan, Ummatu ta gama aikin, tana kuma sunkuye gaban kaskon wutar tana karkaɗe shi. Duk ta yi wujiga wujiga, fuskarta ta yi jajir. Ɗago kan da za ta yi sai ta ga mijin nata a tsaye a kanta, shi ma hawayen hayakin na zuba a idanunsa. Kawu Iro bai damu ba saboda ya san dole ya yi hawaye saboda zafin maganin da yake fitar da hayakin. A sanyaye take kallon sa tana share fuska ta ce, ya ce, "Rabi, wani irin hayaki ne wannan kika turnike gida da shi?" Saboda tsabar iskanci da wulakanci na dawo na tarar da mahaifiyata a waje a tsaye. Rabi, wai me ya sanya ba kya ganin girman gwaggo ne? Me ta miki kika raina ta ne? Ummatu kuka ta fashe da shi ta ce, "Wallahi ni ban ce su fita ba, ban ce su fita daga gidan ba, da kansu suka fita. Dama na san kuma dole a na san dole a kulla min shari a gurinka." Mari ya kwaɗa mata ya ce, "Rabi, kina nufin mahaifiyata ce za ta yi miki sharri?"
Hannu dafe a kumatunta ta ce, "A'a, ni ba haka nake nufi ba."
Ya ce, "To da wannan azababban hayaƙin na magani na menene?" Tana kuka ta ce, "Kiranye ne malam ya sanya ni na yi wa Khalid, saboda ɗazu da rana ya kira ni a waya ke shaida min cewa shi da gida har abada. Shi ne baito ta ce na tashi mu je a yi mana taimako akan al'amari. Shi ne wani malami ya haɗa min wannan maganin, ya ce na sa a wuta, na tsaya a kai na kira sunan Khalid ɗin sau 100 ba ɗaya." Fuskar sa ta canza da yanayi na ɓacin rai. Ya ce, "Rabi, yanzu akan yaron nan Khalid kike nema ki kauce hanya? Wani irin mushirikin malami ne wannan kika je gurinsa da yake baki irin wannan hayaƙin?" Tana hawaye ta ce, "Kandala ƙanwar Baito ce ta kai mu gurinsa a can cikin ƙauyen Janguza." A karab a kunnen gwaggo a lokacin da suke ƙoƙarin shiga gidan ita da Sa'ida. Ta ce, "Ka ji maganar uware ta fito ko Ibrahim?" Da sauri ya juya yana kallon ta. Ta ci gaba da cewa, "Ibrahim, ba zan taɓa mantawa ba, kafin ka auri Rabi'a, kafin ka auri Rabi, babu irin abin da ba a faɗa ba a kanta da mahaifiyarta kuma, amma ka rufe idanunka. To yanzu ai sai ka gaskata maganar mutanen, tun da gashi nan da bakinta tana faɗa maka cewa ita da mahaifiyarta suka je Janguza wurin malami." Kawu Iro cikinsa ya sanyi sanyin tabbas ya yi sanyi, tabbas haka ne, babu irin shawarwarin da ba a bashi ba akan ya haura da akan ya haƙura da Rabi ya nemi wata ya rufe idanunsa a lokacin, saboda masifar son da yake mata ya aure ta. Gashi nan tana azabtar masa da mahaifiyarsa. Ya ce, "Gwaggo, dan Allah ki haƙuri, wallahi tuntuni na gaskata maganar mutane akan Rabi ba mutum ne kirki bace ba." Ta ce, "Aini tuntuni mutane aini tuntuni magana ta wuce a gurina, amma ina so na sanar da kai cewa yau tsayin kwana 5 kenan kullum matarka ba ta yi ni a gida, haka take fita tana kuma barin mu da yunwa. Ga kayan abincin Sa'ida ya ƙare, mu yi ta kama kame. To saboda haka nake umurtar ka da cewa ka hana ta zuwa ko ina. Idan kuma ta ƙi to da ka da ka idan kuma ta ƙi to ka gindaya mata sharaɗin cewa duk sanda ka sake ta ta sake fita a gidan, aurenta ya mutu." Ido jajire ke kallon Ummatu da ta yi muzu-muzu a tsaye saboda tsabar zuru-zuru har ta rame ma. Ya ce, "Rabi, ina kike zuwa babu izini na? Sannan kuma ina kike kai kuɗin cefane da nake baki?" Murya na rawa ta ce, "Wai shin ya za a yi?"
Kayya masu sauraro duka, ina ga bari dai in dace labarin nan a nan sai idan Allah ya kai mu. Saboda idan kun fahimta labarin yana yin wani iri, wallahi bacci nake ji.
Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.